Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, al'umma masu kallon mu da sauraron mu ta cikin wannan shiri mai albarka, shiri na Saurara Ka Ƙaru, mai muku fatan alkhairi. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani yammacin na ɗaya daga cikin wunnai da muke da su a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan na shekarar 2026 miladiyya. Muna amsa tambayoyin da kuke turo mana a cikin wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru daga nan cibiyar TRK Trusted Herbal, wanda shi kansa shugaban cibiyar, Malam Mubarak Muhammad Sani, shi yake amsa waɗannan tambayoyi da kuke aiko mana. Kuma tuni malam ya shigo domin soma amsa waɗannan tambayoyi da kuke turo mana. Malam, mune maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka. To akwai tambayoyin da muke da su, kuma akwai bayanai na fa'idodi da aka saba ba mu a cikin tsarabar Ramadan. Tambaya da muke da shi daga wani bawan Allah ne wanda ya nema a ɓoye sunan shi, ya aiko mana ne daga garin Abuja. Ya ce suna jin daɗin kasancewa da shirye-shiryen malam daga wannan cibiya a cikin garin Abuja zuwa Suleja zuwa da ɓangare na Kubwa da sauransu. Ya ce, malam, da Allah menene matsayin mutumin da ya farka da safe ya ga janaba tattare da shi, kuma shi bai kusanci iyali ba, bai kuma yi wasa da al'aurar shi ba?
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara zagayo mana wannan rana mai albarka, ta ranar Litinin, wanda a cikinta muke gudanar da wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru. Wacce kuma gashi ita ce Litinin ta farko a wannan wata na Ramadana mai albarka. To a gurguje dai, ita wannan abin da za mu faɗa a nan cewa yana da azumi. Tunda duk hanyoyin da ake bi a samar da inzali azumi ya karye ba shi da shi a ciki. Tashi ya yi ya ga wannan janaba a tattare da shi. Insha Allahu. Kamar da a ce shi ya yi wasa da gabansa ko ya taɓi mace ko ya yi jima'i, hakan ya faru, to ka ga wannan ya zama ganganci.
Gaskiya.
Ka ga ita allaluratu tubihul mahzurat. Shi ne abin da mutum bai san da shi ba, ka ga shi kuskure, ita lalura tana kau da abin da yake ya zama wanda zai zama na hukunci ko a ce ya wajibi ko kuma abin da yake ya zama dole. To lalura tana kau da wannan abu. Shi wannan ya zama babi ne wanda yake abin da yake ba a san da zamansa ba ya zo. To ka ga babu azuminsa tana nan ba ta karye ba. To sai dai ya tsarki kuma ya ci gaba da ibada. Insha Allah.
To masha Allah. To tambayar mu ta gaba duka dai a ɓangaren azumin ne. Mai tambayar ta saba turo mana da tambayoyi, kuma wannan karan saboda yanayi sai ta buƙaci a ɓoye sunanta, wannan ba matsala ba ne. Take cewa, malam, mai sauraron ka ce a koda yaushe, ina maka fatan alkhairi. Da Allah malam, mace ce sai ta tashi alfijir na gab da ketowa, kuma a lokacin da ta kwanta da tana jinin haila ne, to amma da ta tashi sai ta ga ya ɗauke mata. Shin yaya matsayin azuminta zai kasance na wannan wuni da za a shiga?
Eh, tana haila.
Na'am.
Sai ta tashi da safe.
Na'am.
Ai ta tashi da asubahi kafin sahur.
Na'am.
Sai ta ga jini ya ɗauke.
Na'am. Ko kuma ma ta ce wai an ma fara kiran assalatu, ma'ana tana tunanin ko wannan ya fito alfijir kenan.
Na'am. Ban fahimta ba.
Eh, lokuta da dama akan samu ɗaukewar jinin al'ada fitowar alfijir ko kuma kafin fitowar alfijir.
Na'am.
To kaga shi ne take tambaya, Ta dab da alfijir zai keto ɗin amma bai keto ba. Shin za ta azumci
Sai ta tashi ta ga babu jini.
Sai ta ga ta samu tsarki.
To ai za ta iya azumta. Eh, tunda babu wannan jini, kaga za ta iya azumta sai ta yi tsarkinta, ta ci gaba da ibadanta. Eh, tunda kaga in sallah ta zo a wannan gaɓan ma za ta yi sallah.
Za ta yi ta ƙwarai kuwa, za ta yi asuba ta
Yawwa, to kaga abin da ya halatta sallah, to kaga zai halatta azumi.
Gaskiya ne wannan.
Insha Allah.
To masha Allah. To sai mai sauraron mu a yau da kullum, Maman Walidai, take ƙara yi wa malam godiya da fata alheri, ta ce don Allah malam a ja hankalin 'yan mata da ƙananan yara masu yin azumi amma suna wasa ko kuma suna yin sakaci da yin sallah.
To, shi dai wannan wata ta azumi wata ne mai albarka wanda yake rige-rige ake.
Gaskiya.
Eh, rige-rige ake wajen ibada.
Haka.
Eh, kar mutum ya yarda wannan wata ta wuce bai yi wani abu wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa ba.
Gaskiya.
Idan kuna yara ne, kuna ganin ba ku isa ko ba a balaga ba, ba a isa rubuta wani abu na zunubi ba, to ai yana da kyau ku yi abin da yake ku kuma za a kai mizanin iyayenku. Duk abin da yaro ya yi ƙanƙani na aikin alkhairi, to mizanin iyaye ake kaiwa. To kaga wannan yana da kyau a daina wasa da ibada da sallah.
Gaskiya.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai barin sallah zai mutu bayahude, kuma za a tashe shi banasare.
Wa'iyyazu billahi. Wa'iyyazu billahi.
To kaga Allah ya kiyaye mu. To in ba a balagan ba, to kaga duk abin da kuka yi ko kuma iyaye, wannan ƙalubale ne gare ku. Yana da kyau a sa ido akan 'ya'ya. Yawwa, sabida duk abin da kuka shirya ma 'ya'yanku na alkhairi, ku ne ladan zai biyo bayan ku.
Gaskiya.
Kamar yaro ne ka kai shi karatun allo ko ka sa shi, tunda yanzu ma abin ya zo a zamani ana karatun allo a gida. To duk abin da yaron nan ya karanta, kaga duk harafi ɗaya kana da lada 10. Sannan idan an wanke allon, kai ma an wanke maka duk zunubanka.
Masha Allah.
To kaga abin da kuka shuka 'ya'ya na alkhairi, to dawowa muku zai yi.
Gaskiya.
To in kuma aka yi sake, to sai kaga kuma abun kuma shi ma dai dawowa zai yi.
An girma akan haka.
Yawwa, kaga idan ka ji an ce ga tsohon banza, to daga yaron banza aka fara.
Gaskiya.
To sabida haka Allah ya sa mu dace. Wannan sai a kiyaye. Eh, ba abu ne mai kyau ba.
Masha Allah.
Yawwa. Kuma ko azumin ne ana so a koya ma yaro tun yana, akwai manzalin da idan yaro ya kai ana koya mai sa koyan azumi. Ka san yaro yana tasowa ne da hali, wato yaro kafin ya zama mutum yakan taso da matakai uku ne a rayuwa.
Na'am.
Akwai mataki na biri.
Na'am.
Yau shi ne tun yana ɗan ƙaramin nan za a gan shi yana rarrafe, ya kamo can da ƙiriniya. Kaga wannan ɗabi'a ce ta biri, ɓanna.
Gaskiya.
Sannan kuma yaro zai zo mataki na kare. Shi ne za ka ga sai ka hana shi abu ya dawo yayi. Ana karau karau can sai ya fita ya daki ɗan wani ya dawo gida da gudu.
Nan ya ɓalle. Gaskiya.
Eh, a biyo shi, shi ma ya bi. Misali yanzu zai daki wani fa, shi ma ya fita a dake shi.
A dake shi.
Ko kuma ɗan wani ya zo unguwa a bi shi da irin wannan hali dai na kare.
Na kare.
Ko kuma ya ci abinci a gidanka ya ƙoshi, yana zuwa wani gida a bashi ya ci. Akwai wani yaro, abokinsa ya ja shi sun je wani gida, sun je gidan abokin.
Na'am.
To suna cin abinci. To ka san idan aka ce gida akwai yanayin da gida akan yi abinci a ƙure, ba kowa yake ƙoshi ba.
Haka.
Ko kuma a ce kowa ya ƙoshi amma an sa ma kowa nasa, ba na baƙo.
Haka.
Yawwa, to shine ana cikin cin abincin nan kowa ya kusa cinye nasa, an yi nisa da cin abinci.
Na'am.
To shi ya saba a gidansu akan ci abinci waja-waja, kowa ya ci ma, kowa ya zo ya ɗiba a rage, wasu ma su zo su ɗiba. To kaga bai san ƙoro ba. Ana cin abincin nan sai aka yi baƙi. Da aka yi baƙi aka ce ku ci ba na kowa, irin dai ana masa tayin nan, ba na kowa. Kawai sai can baƙin sun ce a ba za mu ci ba, ai akwai ƙila ko ka ga yara ga wannan. Can an yi shiru a ce babu, a ce a babu komai, kowa ya ƙoshi. Sai ya ce a ƙara mu.
To can sai aka yi kasake, aka yi kaman ba a ji shi ba, sai mata, ka san mata da kara, a ci gaba da taɗi. Kawai sai ya tsandara ihu ya ce shi bai ƙoshi ba, a ƙara masa. To kaga yana mataki ne na kare.
Ya ba da kansa. Ya kuma kunyatar da
Yawwa, shi kare akan abin da zaka ba shi bai da tsoron ya ji kunya.
Bai ji kowa ma ya mutu shi.
Yawwa, to yaro ana wannan matakin. To akwai mataki kuma na jaki. Shine matakin ama 'yan mata ƙarya, ama 'yar gidan wannan ƙarya. In mace ce bata damu da a je a baza capacity a wajen ƙawaye ba, kawai ƙaryan kawai. Yawwa.
Kawai ba
Yawwa. To irin wannan, so kaga ɗan adam yana da wannan matakan kafin ya kai cikakken balagaggen mutum. Yawwa, daga matakin jaki ne kuma ake sanin inda aka dosa. Yawwa, to sabida haka kafin a kai wannan matakan, kaga ku iyaye dole ku sa ido wanda yake akan 'ya'ya. Allah ya sa mu dace.
Muna godiya. Akwai tambaya ta fassarar mafarki. A baya akwai tambayar da muka samu da wanda yake tambayar cewa ya ga ƙasa tana zama yalwatacciya tana faɗi, kuma aka ba shi amsa. Sai kuma aka samu wani mai tambaya shi kuma yake cewa shi kuma ƙasar ya ga tana abin nan, tana haɗewa ne ko tana matsewa, maimakon ta zama mai yalwa kamar yadda wancan ya tambaya, shi kuma ƙasar ce take haɗewa, wato take matsewa. Ya nasa fassarar yake?
To, subhanallah. Na sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A shi idan mutum ya mafarkin ya ƙasa tana haɗewa, to lallai lallai wannan sai dai ya ci gaba da istighfari da kuma tuba ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Idan Allah ya yi kwanansa ya tsayi, to shi kenan. Amma dai alamu ne na cewa kwanakansa na duniya ba za su yi tsayi ba. Yawwa, yana kusantar lahira. Insha Allah.
Da imani. Malam, muna da tsaraba ta Ramadan ne?
To, akwai tsaraba, amma dai kamar yadda aka sani, yawwa, sai an ajiye mun sadaka. Yau kullum ina faɗa.
Gaskiya ne.
Yawwa, a wannan lambobin na Opay. Yawwa, za ka ajiye mana sadaka kuma ka yi amfani da shi. Allah kuma ya biya maka buƙata.
To amin ya Allah.
Yawwa, mu ba ma ba da laƙani kyauta. Yawwa, shi ne ƙa'idan kowa da ya sani, duk abin da zan maka ko bincike ne kana ba da sadaka. Yawwa, to ga wanda yake kuma zai iya tura saifa, wannan lambar mai 08038816085 zai iya sa ta insha Allah ta saifa, ko ya cire zeron farko ya sa a maneta. To abin da za mu ba da yau shi ne ‘ya'yan garin habbatu sauda. Yau idan ka same ta ka cakuɗa ta da ruwa, idan ma ‘ya'yan ne ka samu a dake su ko a niƙe su a ɗan cakuɗa da ruwa, akwai wanda Allah yakan jarabce su da ƙuraje ko tsiro ya dinga fito masa ya ƙi warkewa a yi ta magani, ko wasu ƙurji dai a yi ta magani. To insha Allahu idan ana amfani da wannan ana shafawa sau biyu a rana, safe da dare, to in Allah ya yarda za a samu waraka. Yawwa, insha Allahu.
Wato habbatun ni'ima kamar yadda ma'aikin Allah ya yi magana.
Yawwa. Na'am. Yawwa.
To da fatan wanda suka ji wannan fa'ida za ku ajiye sadaka sannan sai ku yi amfani da ita.
Kuma da Turanci ana kiransa da nan black seed.
Black seed ko?
Yawwa, da Turanci kenan. Kuma ko da baka da lalura, in ka aje sadaka za ka iya ajewa, zai amfane ka wata rana.
Masha Allah. Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri.
Amin.
A wannan gaɓa shi wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru, kamar yadda shugaban cibiyar ya ba da sanarwar cewa in Allah ya yarda akwai kacici-kacici da za a saka saboda wannan wata na Ramadan, musamman saboda ku al'umma masu kallon mu, masu bibiyar waɗannan shafuffuka namu. Malam ya ce a sanar da al'umma zai saka kacici-kacici ɓangaren abin da ya shafi addini, tambayoyi ne zai yi su. Duk wanda yake da sani ko amsa akan waɗannan tambayoyi da muka yi sai ya Ba da amsarsa a shafinmu na Facebook ɗinmu ko YouTube ɗinmu, ɓangaren comment section. Ƙa'ida, duk wanda yake da amsa ko ya san amsa ya ba da wannan amsa, ya ajiye mana lambar wayarsa a ƙarƙashin amsar da ya rubuta. Ya ajiye mana lambar wayarsa a ƙarƙashin amsar da ya rubuta. Daga bisani za mu tuntuɓe shi, idan ya amsa daidai akwai tagomashin da zai samu daga wannan cibiya tamu. Ina ganin haka bayani yake ko malam?
Gaskiya ne.
To malam, ba mu san tambayoyin da za a ba wa masu bibiyar tamu ba.
To, a tambayar mu ta farko da za mu ba da, a wacce rana ce aka yi yaƙin Badar?
Na'am.
Yawwa, a wane wata ne aka yi yaƙin Badar?
Na'am. Na'am.
Yawwa, a wane wata aka yi yaƙin Badar?
Na'am.
Kuma nawa ga wannan watan?
Wane wata aka yi yaƙin Badar?
Yawwa.
Kuma nawa ga wannan wata aka yi yaƙin Badar?
Yawwa, ɓangaren sira kenan.
Na'am.
Sannan kuma ɓangaren fiƙihu.
Na'am.
A tambayan tambayan mu na ɓangaren fiƙihu, mutum ne yana sallah.
Na'am. Na'am.
Da yana sallah, misali yana sallar asubahi, sai ya manta ya raka'a uku.
Na'am.
To menene zai yi a wannan wurin?
Hukuncin wanda ya ƙari kenan.
Yawwa, wanda ya ƙari.
Na'am.
Yawwa.
A cikin sallah.
A cikin sallah.
Shin ƙari ko ragi, ko kuma yayi ƙari yayi ragi?
A'a, ya yi ƙari ɗin.
Na'am.
Yawwa, hukuncin wanda ya ƙari a asubahi. Sannan kuma menene hukuncin wanda ya ƙari shi kuma ya rage a magariba?
Ga ƙari ga ragi. Ta biyu kenan.
Yawwa.
Duk a cikin tambaya ta biyu wannan take ko?
Yawwa.
Na'am, to masha Allah.
Yawwa, ya yi ƙari kuma ya rage a magariba.
Kuma ya yi ragi.
Yawwa, to shi kuma sai a faɗa mana hukuncinsa. To sai ɓangaren kuma hadisi. Wane ne ya rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'anallahu man la'ana walidayhi? San wane ne daga cikin magabata ya rawaito wannan hadisi?
Daga cikin marawaita.
Yawwa, marawaita magabata, wane ne ya rawaito wannan hadisi? Yawwa, wannan tambaya ce wacce take duka musamman wanda suke da yara a gida, duk yawanci ana ma yara wannan karatun a makarantu. To ka ga ko yaranka za ka iya tasa su idan sun ba da amsar wannan gasa, za ka ajiye mana lambar wayanka, in ka ba da daidai za mu tuntuɓe ka, idan yaran suka ba da ka ko na alawa a ba su. Yawwa, wannan tambaya ce wacce take ko yaranku sa dinga amsa ta. Yawwa, insha Allahu. Wanda kuma Allah ya sa in ma babban ne ka amsa babu laifi. Yawwa, amma dai a aje lambar waya insha Allahu. To wannan shi ne tambayan mu na yau. In Allah ya so ya yarda, duk wannan shiri na sauraron ka ƙaru duk idan ya zo za mu dinga amsa wasu tambayoyi da ya danganci addini. Sannan mu ma za mu dinga ba ku wasu tambayoyi a cikin addini ɗin. Sannan ko da watan Ramadana ya wuce, wannan shiri na amsa tambayoyi da za mu yi shi ba za mu taɓa daina shi ba in Allah ya yarda, da ba da tambayoyi da amsawa. Sabida ya zamo sadakatul jariya, kuma Allah ya kai ladan ga iyayenmu da kakanninmu da mu gabaki ɗaya, ko da bayan ba ma nan Allah ya ci gaba da gudanar da wannan sadakatul jariya da muka kafa ta. Insha Allahu wannan dai shiri mun fara shi yau ranar Litinin a cikin wannan wata mai albarka, a watan Ramadana. In Allah ya yarda ko da watan ya wuce ba za a daina wannan shiri na ilmantarwa a cikin addini ba, insha Allahu zai dinga gudana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.